Kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya ta Northern Consensus Movement, wato ƙungiyar haɗaka na 'yan arewa da suke zaune a arewa da kuma 'yan arewa da suke zaune a kudancin Najeriya, wanda take da kungiyoyi 593 da aka fi saninta da suna Northern Consensus Movement, wato ƙungiyar ittifaƙin haɗin kai da ci gaban arewacin Najeriya, tana kira ga duk 'yan arewa da suke safara, kowace iriyar safara ce daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya, cewa daga ranar 15 ga watan nan, wato gobe kenan idan Allah ya kai mu, a dakatar da kai duk wani kayan da ake ɗauka daga arewaci zuwa kudanci. Hakan ya faru ne sakamakon irin kashe-kashe da kone-konen dukiya da rasa rayukan da su 'yan IPOB, wata ƙungiya da aka sani ta IPOB, wanda gwamnati ta haramta wannan ƙungiya IPOB da ESN, suna kashe mana mutane, suna ƙona dukiyoyin al'umman mu. Mu kuma muna zaune da 'yan uwansu a arewacin Najeriya lafiya, kuma suna da dukiyoyi, sun mallaki dukiyoyi, suna da gidaje, suna da shaguna, suna zaune da iyalansu lafiya, kuma ba ma musu komi. Za kuma mu ci gaba zama da su a matsayin 'yan uwa. Yadda muka rungume su muka mai da su 'yan uwa, za mu ci gaba da zama da su a matsayin 'yan uwa, kuma muna ba su tabbacin cewa babu abin da zai samu wani dan wancan ɓangaren da yake zaune a arewacin Najeriya da niyan illa ko cutarwa. Amma mu kuma cutar da al'umman mu da suke yi, da suke zaune a yammaci, da kuma ƙona dukiyoyin waɗanda suke zuwa domin yin safara da suke yi, muna cewa wannan al'amari nasu ya ishe mu haka, su dakatar, su daina. Bisa ga wannan dalili mun ƙudiri yin yajin aikin kai kayan abinci. Muna kira ga duk wani mai safaran kai kayan abinci, domin nuna kishi da nuna alhini da nuna rashin jin daɗi da nuna baƙin cikin shi da ƙone-ƙone da kashe-kashen da ake wa 'yan arewa da suke zaune can da kuma wanda suke safara zuwa can, cewar ya dakatar da masu motoci su dakatar da safarar motocinsu, masu safarar kayan masarufi su dakatar da safarar kayan masarufi nan, domin nuna baƙin ciki da alhini da rashin jin daɗi da kashe-kashe da ƙone-ƙonen da ake wa 'yan uwanmu da suke ko zaune a can ko kuma suke safarar kayansu. Kuma muna kira cewa daga gobe idan Allah ya kai mu 15 ga watan 12, a dakatar da yin wannan har sai abin da hali ya yi, har sai lokacin da shugabanninsu suka ja kunnensu, suka yi masu faɗa domin daina abin da suke yi, kuma aka ba da tabbacin cewa ɗan arewa da ke zaune a kudu ko kuma yake safarar kayan shi ko motarsa ko wata dukiyarsa zuwa kudu, rayuwarsa da dukiyarsa za ta zamanto an tsare mishi ita, ba wai ga jami'an tsaro kawai ba, a ga su shugabanninsu da suke can. Sai har an yi haka sannan za mu yi kira ga al'umma a ci gaba da safara. Wannan kuma baya nufin wai 'yan arewan da ke can su dawo ko kuma 'yan kudun da ke nan su koma can ɓangaren su. A'a, suna iya yin zaman su, domin mu masu bin doka da oda ne, kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama ga idan kuna da ƙungiyoyi ku yi koke a inda aka ga cewa ana cutar ku ko ana cutar da al'ummar ku. Wannan doka da kundin tsarin mulki ya bayar shine muke amfani da wannan dama muke wannan kira ga al'ummar mu a dakatar da duk wani safaran komai da ake yi daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya har sai idan shugabannin kudancin sun yanke hukunci. Kuma ba wai duka kudanci gaba ɗaya ba, a'a, ɓangaren Inyamurai inda waɗannan 'yan ta'adda na IPOB da ESN suke kashe mana mutane. Kuma muna yaba wa jami'an tsaro, Allah kuma ya taimake su, ya ci gaba da taimakon su, domin su ma ba su tsira daga wannan haɗarin kashe-kashen da waɗannan 'yan haramtaccen ƙungiya na IPOB da ESN suke yi ba. Mun gode.